Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirinmu na musamman ƙarƙashin Alfaruk Multimedia Studio, wanda muke masa take da shirin tsokaci, wanda kuma wannan ita ce haɗuwanmu ta 42 tun daga farkon fara shirin zuwa yau. Kamar yadda kuka sani, al'adan wannan shiri, mukan zo muku da mutane na musamman waɗanda suke da bayanai na ilmantarwa ko wayar da kai ko jan hankali a cikin abin da ya shafi addini da ma rayuwa ta yau da gobe baki ɗaya. Alhamdulillah, cikin taimakon Allah Ta'ala, a yau muna tare da ɗaya daga cikin iyayenmu, jagororinmu kuma malamai, wanda zan bari shi da kansa ya muku bayanin kansa, amma na sani kowa yana ƙishirwa ya san wane ne wannan malami namu. Insha Allah sunan kawai zan bayar, amma bayani zai fito daga bakinsa, wato Sheikh asalin wato Abdulrahman Abubakar, wanda aka fi sani da Malam Azzamfari. Akan kalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah.
Ya ayyuka mala, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Muna godiya da amsa gayyatar mu da aka yi na wannan shiri na musamman.
Na'am.
A karon kalla, mutane da dama suna ƙishin ruwa, suna so su san wane ne Malam Abdulrahman Abubakar Azzamfari ta fuska abin da ya shafi haihuwa, karatu, tasowa da malamai da sauransu.
Allah. To masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma da assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ni ba kowa ba ne akan maka Allah.
Allah sarki.
Illa Abdulrahman Abubakar Muhammad Azamfari. An haihe ni a wata ruga da ake kira Ganuwaje a yankin ƙaramar a yankin gundumar Nahuce a ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara.
Ko Allah. A wancan lokaci tana ƙarƙashin ina duk?
Duk suna ƙarshen Sokoto ne a lokacin.
To, a wancan lokaci jihar Sokoto, amma a yau Zamfara kenan.
Yau a yau Zamfara kenan.
To, masha Allah.
Kimanin shekara 60, kusan 70 dai.
Ka girma Najeriya karan kallon.
Kusan shekara 70 da suka wuce, saboda haihuwar riga ce galiban ba takardu ake ba.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Sai abin da ya shafi karatu da malamai.
Alhamdulillah, karatu tun ina ɗan shekara 2 muka fara da mahaifina.
Allah sarki.
Yana ɗauko ne ya ajiyewa a gaban wutan makaranta da ake hurawa. Aka koya mani karatun allo, to tun lokacin muke yi har yanzu, Allah sa ba mu bari ba.
Ya Rab.
Insha Allah.
Akan kalla, duk wanda ya san ka ko ya taɓa jin ka yana kaddara ka cikin malaman da Allah ya musu baiwa da Alkur'ani ta fuskan saninsa da haddansa da karatunsa.
Na'am.
Daga ina wannan ya samu asali?
Daga dai wannan shi mahaifina Abubakar Muhammad shine wanda Allah ya taimaka ya man baiwa na faɗo a hannunsa a matsayin uba, kuma ya tsaya sosai tun da ina ɗan shekara 2 ɗin nan.
Allah sarki.
Gaskiya ba na son karatu, don nakan shiga ƙarƙashin gado in ɓuya.
Dama ka ɗabi'an yara yake.
Da na ga an hura Da na ga an hura wuta, to zan shiga ƙarƙashin gado in ɓuya.
Saboda ka san karatu za a tafi.
Na san lalle za a jawo ne, sai zai je sa gado ya jawo kafa ta, ya je ya zauna da ni a bakin bakin makaranta, in ci gaba da ya bani kuma allo ina jan shekara 2.
Allah sarki.
Ƙwarai da gaske kuwa. To tun lokacin muka fara dai har yanzu muna nan muna ta yi insha Allah.
Banda shi, akwai wani daga cikin malamai da za mu iya lissafa cikin malamanka na Alkur'ani ko na addini?
Ƙwarai kuwa, ai malaman suna da yawa. Hakika malamai, kaga dai shi babana farko Abubakar Muhammad, sannan sai ya yuna akwai Muhammad muna kiran shi Tukur, akwai kuma wani Muhammad shi ma muna kiran shi Bature. Duk sun koyi da ni Alkur'ani tun a waɗannan shekaru muna rigage ɗin.
Suna raye yanzu haka?
Duka suna raye. A shi ɗayan, shi Bature ma ya rasu sati 2 da suka wuce.
Allahu akbar. Allah ya gafarta masa.
Amma da shi ɗayan ya yana amin ya rabbal alamin. Sannan sai kuma da muka ɗan girma muka fara shigowa gari, sai muka fara karatu daga manyan malamai. Alhamdulillahi, wanda shike dai wanda na samu karatu gare sosai manya, akwai shi limamin Rabi'a na yanzu, Malam Abdullahi Fari, shine shugaban, shine babban limami na masallacin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi Gusau, a masallacin Rabi'a, ɓangaren Jama'atu Izalatil Bid'a Sunna, ɓangaren Kaduna.
Allah sarki.
Shin karatu ya fitar da kai daga jihar Zamfara ko duka karatunka a gida kai?
Eh, ya hidda ni jihar Zamfara, amma duka ba dai wajen Najeriya ba. Ya hidda ni jihar Zamfara zuwa jihar Katsina, kamar irin su Ɗan Dimi haka. Sai kuma jihar Kaduna, Zaria. Na yi zama a Kwarbai a wajen karatu.
Dama Zaria malam birnin ilimi.
Haka. Nan na koyi littattafai sosai a Kwarbai da kuma tafsirin da ake na fada a nan Kwarbai, wanda na Malam Lada Marigayi, Allah ya gafarta mashi.
Ba kai dauran Malam na iya ba kenan?
A ban samu a lokacin ba, ya ma rasu ina ga lokacin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Warai.
So akwai wasu malamai guda biyu da muke fahimtar tasirantuwanka ko alakanka da su.
Na'am.
Ɗaya na nan gida, marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam.
Haka.
Na biyu kuma a babin Qur'ani, Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari.
Haka.
Kusan duk wanda ke sauraron karatunka yakan ji ɗeba kewa game da su duk da ba sa raye. Me ya tasiranta, me ya haifar da wannan?
To shi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mashi, saboda son sunna.
Amin. Allahu akbar.
Mutum ne masoyi sunnan manzon Allah, kuma wanda ya koyar da sunna kuma ya koyar da tafsiri irin yadda ya kamata. Kuma mun shaƙu da shi saboda abokin aikinmu ne. Ya yi aiki ƙarƙashin Almuntadal Islami. Shi yana Ɗorayi, mu kuma muna Kubuwa Badar.
Allah sarki.
Masallacin Badar.
Haka.
Shi a nan limami ne, ni kuma a can na'ibi ne. To mukan sukan Almuntada lokacin tana raye akan shirya daurori na a yimma da na'ibai da ladanai ma. To mun taɓa zama a nan Ɗorayi wajajen 2001.
Allah sarki.
Ina ga dai lokacin yana raye gaskiya.
Haka ne, ni ma ina Kano a lokacin.
To lokacin gaskiya mun zo a lokacin muka yi kwana 21 a wurin. To mun shaƙu sosai da shi ƙwarai da gaske, kuma ga kasussukansa da tun kafin mu san shi muna bibiyar kasussukan shi.
Allah sarki.
Ƙwarai da gaske kuwa.
Wace alaƙa ce tsakaninka da shi wanda ba za ka iya manta ta ba?
Shine lokacin da ainihin wato na zagaya darussa na Kano.
Na Kano.
Na je darasin Sheikh Abdul Wahabi, na je haka dai haka, sai na ga mutane ba sa cika.
Allah sarki.
To sannan akwai wani malami, ni kam na manta sunansa, wani dai haka ba ido ɗaya ne, ai haƙuri na yi misali ne.
Eh, haka.
Wato masani ne a wajen hadisi da Bulugul Maram. Yana karantawa a nan Ɗorayi ɗin da asuba ne ko da magariba, na ganin da asuba ne. Waɗanda suke karatu a wajensu ba su wuce mutane shida ko 10 in sun yawa kenan. Wato malam yadda ake gane karatunsa da kuma irin saninsa na karatu, to ya ratsa man zuciya har na sura ta cewa da za a ce duk kullum daga Abuja a ɗauki ɗawainiya ta jirgin sama in zo in koma, za a ɗauki ɗawainiya ko a tara kuɗin a bani na karatun shekara 10, zan zaɓi in zo in yi karatun.
Allah sarki. Allahu
Saboda yadda na samu karuwa a wannan karatu.
Allah. Da baiwa da Allah ya mishi.
Baiwa da Allah ya mishi na sanin hadisi. Sai dan ga ba mutane. Sai na ga karatun Sheikh Jafar Abu da Adam tun karhe 4 na yamma, to babu sahu na ɗaya, na biyu, na uku, duk ba wuri.
Ba a samu.
An riga an kama.
Haka.
To sai na ga karatun nashi, in ko mu lokacin da muna dan mun dan tattaso dai haka, ba wani karatun ba, amma wasu abubuwa ba mu gane su.
Allah sarki.
Sai daga karatun dai galiban zaune ake ana sauraron, wasu ba gane karatun nashi suke ba, saboda in yana iya jan aya biyar, shida, bakwai bai fasara ba kowa ba, kuma su din ba su santa ba.
Na gane.
Sai dai a yi abin. To shine dan nan muka yi sallar asuba da safe, ce akan maka Allah, anya ba za a mutane nasiha ba su dinga sauraron karatun ƙananan malamai?
Allah sarki.
Saboda me? Saboda wannan karatun da shi wannan mutum yake yi ba a taro, asara ce babba.
Haka.
Kuma ya rasu mutumin.
Allah sarki.
To shine ya ce insha Allah zai musu wa'azi. To wannan dadiya da muka yi muna tattauna da shi da kuma mutum da muke da shi a Abuja idan ya je da sauransu, wannan dai shine dai abin da bazan ya ce insha Allah zai yi dai lacca akan haka, jama'a su dinga sauraren inda za su faro karatu daga ƙasa don su fahimce shi.
Jan hankali. Allah sarki.
Wannan shi ne.
A yanzu bayan rasuwan shi, gashi mun kana kyakkyawar alaƙa da amininsa Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, kuma kusancin naku shi ma da gani kusanci ne mai zurfi.
Haka.
Me yake gadar da irin wannan?
Wato ita aƙida lahiyayya da fahimtar sunna da fahimtar yadi, idan aƙida ku ɗaya ce kuma tafiya ku ɗaya ce kuma kun gamsu kuma kun daɗe kuna hulɗa, ba sabo hulɗa ba ce, to wannan ai tasirin kowa ya san shi, dole labudda min.
Haka ne.
Shi dai kafin shi dakta ya rasu, shi malam ya rasu, yana mana ishara da shi professor da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa.
Kuma wasu abubuwa na shi malam ɗin malam ya kama, shi farfesa ya kama. To wannan sai ya zama muna kaman Malam Jafar ɗin ma yana raye kenan.
Allahu akbar.
To sai kuma muka samu wani ƙari bisa ga abin da shi Malam Jafar ya yi mana, shine ilimin hadisi.
Haka ne.
Saboda shi yanzu malam kamar shine malamin hadisin mu wanda muke ji a rai, babu iri ne a Afirka gaba ɗaya.
Allahu akbar. Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana.
Haka muka lissafa shi a rabbul alamin.
Allah ya ƙara
To wannan dai alaƙa ce ta aƙida da sunna da kuma tsayawa a kanta.
Gaskiya ne.
Shi yasa alaƙar tamu gaskiya babba ce sosai.
Haka. To ɗayan ɓangaren tambaya ta Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari.
Mahmud Khalil Husari, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mashi.
Amin ya rab.
Lokacin da muka taso muna ta karatu, mun haddace Alƙur'ani, amma matsalar shi ne ba ta jawidi, tun ina harda ce ta abin nan. Da muka dawo Gusau 1991 na baro riga.
gida. Ikon.
1991 ba zan manta ba, na fara shigowa riga, na fara shigowa a gari kai. Da muka shigo gari ga karatu na Alƙur'ani kan, amma ba ta jawidi. Sai muka tadda mutane suna sallah da wani karatu da ya hi namu natsuwa. Sai da ce wannan karatu ko shine na ji ana faɗa ta jawidi a gidan rediyon Rima Rediyo Sokoto.
Iko Allah.
Dan a lokacin muna noma da rediyo na ina kasan mu mutanen abin nan muna kimanta rediyo.
Rediyo ƙwarai.
Yauwa, muna noma muna da Ana sauraron rediyo, na ji ana hakamu nune saki nati watan wini sauransu.
Saurare. Watan
To muna ta to sai da zo a Gusau sai na samu nan Samaru da na fara zauna wajen Malam Salihu. To sai na ji a karatu ba irin namu ba.
Allah sarki.
To wannan gaba ɗaya dole sai dole gaba ɗaya na dakatar da ba na iya karatu a wajensu.
Allah.
To farko sai na fara sabon kaset ɗin Sheikh wannan Almuhaisini kafin ma kaset ɗin Malam ba Husari ba, abin nan Abdurrahman Sudaisi.
Malam Mahmud Khalil Sudaisi.
Limamin mu. To ana nan kawai tafiya tana tafiya sai ga kaset ɗin Husari ya bullo.
Allah.
To sai na ji natsuwarsa ta wuce natsuwar kowane.
Manya sun zaka.
A shi kenan magana ta. Sai na ji natsuwar karatun. To kuma muna ta ƙoƙarin karatun tajawidin nan, muna ta ƙoƙarin sa. To har muka kai ga yanzu mun tantance cewa a duk duniya wanda ya yi kaset tun daga shi Husari har ya zuwa yau babu wanda ya kai shi.
Allahu akbar.
To wannan ya samu natsuwa, ya samu natsuwa a wajen bibiyar karatunsa. Yanzu sai jama'a su ce ina karatu ina kwaikwayon Husari. Wallahi ban taba tsayawa na ce na kwaikwayon Husari ba ko da ɗaya rana.
Aiko mu muna ji ƙwarai.
To ni ban ma san haka nake, ban ma san irin karatun shi nake ba.
Allahu akbar.
A yanzu haka ban ma san shi nake ba.
Allahu akbar.
Amma yawan sauraren sa ya sa ya zama salika, ya zama ɗabi'a min ɗabi'ati wa saliqa min saliqati.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Ya Sheikh, ya aka yi ka koma Abuja da zama?
Da'awa ta kai ne.
Kamar ya?
Wato sai da aka shekara 2 akwai wasu abokai na, wani abokina dan agaji ana kiran shi Malam Sani Ja'o, muna tare da shi a Gusau. To sai Allah ya dawo da shi nan Abuja, sai ya zauna nan ƙauyen da nake, Dutsen Alhaji. Sai ba makarantar Islamiyya.
Dutsen Alhaji.
Dutsen Alhaji. Kwarai, a Bari area kansu ne.
Kama wani shekara, wata shekara ka yi faru?
1996 na zo.
To, ya shekara kusa ana maganan 30 ne ko?
Yawwa, 1996 shekarar da aka ba Zamfara State, ni kuma shekarar na Allah sa na zo.
Na gane.
Ya shekara 2 yana nema na in zo in duba wurin na ba malamai, kuma ba makarantar Islamiyya. Sai wata makarantar Islamiyya suka dan assasa su Ahlus Sunna wurin. Na ƙi zuwa shekara 2 saboda duk wanda yake dan wani abu a arewa, kuma arewa nan baya son ya zo kudu.
Haka.
To kafin saka ina da makaranta, ina da almajirai na allo da kowa. Na ce kawai ba dai in zai in leka in gani. Malam ko na zuwa sai na isko ba masallaci da yake da sifika ko ɗaya.
Allahu akbar.
Duk in ka ji sabiya sai dai kawai sifika, sai dai cocuna.
Akwai aiki.
Ba komai. Malam da zuwa na ban koma sai na yi wata 6.
Kana can Abuja?
Eh, ina Abuja, ba koma Zamfara ba, ban ma zo da iyali na ba.
Haƙi. Wata 6.
Wata 6.
Akwai aikin haji sai haka.
To babu abin da ya kawo Abuja in ba da'awa ba.
Allahu akbar.
Kuma Allah har yanzu bai yi fushi da ni, bai jarabe da barin ta ba.
Kuma Allah da ba zai haka ba.
Muna roƙon Allah haka.
Akwai wani abu da ka assasa a Abuja da ya shafi makaranta ko masallaci?
Ai da yawa aka maka Allah.
Kamar waɗanne za mu iya sani?
Allah dai ya karɓa mana. Na farko dai ita kaga da'awa da aka zo, alhamdulillah, ko da muka fara can mu muna wa'azi na ƙungiyar Jama'atu da zafi suna ɓangaren Gusau, reshen Gusau. To ko wanda sai na nemi yan uwa na Izala na Abuja, na haɗu da su muka ci gaba da harkar da'awa. To a ƙarƙashin wannan mun yi ayyuka da yawa insha Allah ta'ala. Sannan da Almuntada ta zo, ita kuma ba ta neman wanda ba ahlus sunna ba.
Haka.
Sai ta nemi ahlus sunna.
Sai ta ba mu masallatanta, sai muka ci gaba da da'awa. To mun yi abubuwa da yawa.
Allah ya saka Allah ya
Amma dai ni a nawa na asasa makaranta ko santa da muka samu suna Markazul Muhajirin wal Ansar al-Islami.
Allahu akbar.
Akwai ɓangaren matan aure, akwai ɓangaren yara tahfizul Qur'an, akwai ɓangaren islamiyya, akwai ɓangaren nursery and primary a yanzu na ɓangaren da ya shafi boko. Sannan a matakin local government muna da ainihin da'awa ƙarƙashin mai martaba Sarkin Buhari. Shi ma Madrasatu Ila Iliyal Qur'an.
Masha Allah.
Ita ma tana nan tun da yan yara ne muka fara da su, suna alifin bawon gaban mu, yanzu ma sun zama su ne limaman masallaci, an buɗe juma'a a wurin.
Allahu akbar.
Su ne principal, su ne komai dai.
Allahu akbar.
To da abin da dai aka fara kenan, insha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Masu iya magana suna cewa da tsohon zuma ake magani ko da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Haka.
Allah ya baku dama na shekaru da dama a cikin da'awa da kuma karatu.
Haka.
Wani ƙalubale ne kake gani ya fi addaba al'ummar musulmi a yanzu, kuma ta wasu hanyoyi kake da shawarwarin gyara a kai?
To al'ummar musulmi ko du'atu ko duka?
Gaba ɗaya.
Lallai kam. To na farko dai ƙalubalen du'atu shine yake naso zuwa ga al'ummar musulmi.
To, du'atu masu kira zuwa
Masu kira zuwa ga Allah, malamai.
To.
Wato ƙalubalen da malamai suka samu shine shiga da'awa babu shiri.
Kamar ya?
Kashi 90% na masu da'awa a ƙasar nan, kuma ahlus sunna nake magana.
Na gane.
Wanda su suke da'awa don Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Sun shiga da'awa ba dan ba su san meye da'awa ba, ba su san asalibu na da'awa ba, ba su san ɗuruku na da'awa ba, su san aqabu da araqil na da'awa ba, ba su san ahadaf me ake son a cimma a ƙarƙashin da'awa nan da shekara 5, nan da shekara 40, ba su san da wannan ba.
Ya Rabb.
Sun fara daga alifin ba'un tawun, suna koyar da yara a azuzuwa, a islamiyoyi. Suka juye nan da nan suka koma malamai, suka zama limamai, suka shiga suka zama masu da'awa, masu wa'azi, local government, na ƙasa har na ƙasa ma gaba ɗaya. To rashin shiga da'awa ba a san kanta ba, ba a shiga da jari ba, ba a da jari wanda za a iya independent.
Ma'ana na dukiya ko na Karatu.
na dukiya. Misali a ce kana dan aikin yin ka, ba ka jiran sadaka, ba ka jiran zakkan wani, ba ka jiran komai, kai independent.
Kenan wannan ya kamata ya zanto daga ɓangaren abin da mai da'awa zai tanada.
Ƙwarai da gaske kuwa, dan idan da masu da'awa suka mutum na da istiqlali, yana da cin gashin kansa, Matsalar rashin lahiyar iyalinsa, matsalar suna, matsalar komai nasu, wurin zama, bai da matsala.
Kansa. Matsuguni.
To wannan shine yake da yancin ya tsaya yayi da'awa cikin natsuwa. Ba ya da wani wanda zai zo ya dan bashi wani dan abubuwa ya kare mashi ko ya rufe mashi baki.
Ko a canza mai tunani.
Ko a canza mashi tunani. To wannan shine babban matsala. Na farko dai karatun ma babu.
Ya Rabb.
Karatun ɗaya wannan na ma aƙida gare mu Ahlus sunan ba a koyi aƙida yadda ta kamata ba. Shi yasa gani hatta a environment na Ahlus sunna ana samun matsaloli a wajen jayayya akan sha'anin abin da shafi aƙida. Ballantana ma idan aƙida ta tsaya din, ya zama shi fiqihun ya tsaya, domin daga raunin aƙida daga nan ne raunin fatawa. Ai duk wanda ya san aƙida, ya san manzon Allah, ya san Allah, ya san manzon Allah, ya san darajar manzon Allah, ai baya jiran wani mutum duniya ya faɗa kuma manzon Allah ya faɗa ya ce a ai ba zai yiwu ba. Ai ma kana lil mu'minin wala mu'min idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna ko an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim, ai ba zai yiwu ba.
amran an yakuna Gaskiya ne.
To kaga wannan shine ƙalubale. To wannan ƙalubale ya sa galibin da'awar ana yi dan neman abinci.
Na gane.
Mutum ya buɗe makarantar islamiyya da ya dan samu dan kuɗin shiga. To da haka da haka kuma alhamdulillah kuma an yi amfani, yayi amfani ba, da'awar ta yi amfani a hakan. Idan wannan dai da'awar ta mai kan uwa da wabi da muka shigo ba mu san wahalhalunta ba. To ta amfanar da ba dan da ita ba da ba san abin da za a yi ba.
Allahu
To amma dai ana cikin wahala. To wannan da'awar ita ce take samar da matsaloli ga su al'umma gaba ɗaya.
Na gane.
Kaga da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'awa ce tare da tattalin arziki, tare da kishin ƙasa, tare da jagoranci, wa'innan abu da tarbiyya da komai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da taso. To idan za a koyar da mutum mai da'awa, ana son kafin ya fara da'awa ya zama an mashi orientation ko kuma an ahala shi ko an gina shi, ya tafi tafi an gina ka ga yadda ake da'awa.
To dole ba za a tsallake wannan abubuwa ba. Mutum ya zama aƙida lafiyayya ce, fiqh ɗinsa lafiyayye ne, sannan ya zama yana da abin da ya shafi iktisadi. Kaga iktisadi na daga cikin abin da ya komai, Tattalin arziki misali, wadatar zuci ta komai.
Tattalin arziki. Haka ne.
Shine babban arzikin da ya fi kowane. Sa'an nan sai kuma shi karan kansa dan abun yin. Shi yasa kaga malamai da yawa a nan muna dan buga misali da su, kamar babban abokinmu kuma aminu mu Sheikh Albani, Allah ji kansa.
Amin ya Allah.
Kaga da ya zo ya fara da'awa babu kuɗi, dole sai da ya bari ya je nemi kuɗi.
Haka ne.
Sannan ya dawo ya ci gaba.
Ga shi bai duniya amma ana ta yi.
Gashi Ana ta yi. Kamar Sheikh Garkawi, kaga shi da ya fara, yadda ya ɗauko ta, ya fara ta da gangan da wato kamar ala ilmi, kuma gashi alhamdulillah har yanzu yana akai.
Alhamdulillah.
To akwai irin ɗaiɗai ko irin waɗannan mutane da suka shirya ma da'awa kafin su fara ta. To idan aka samu masu da'awa sun tsaya, ba za a dinga kawar da su daga manhajinsu ba, sun tsaya a kai, kamar yanzu abin da shi Farfesa alhamdulillah yake a kai, kamar irin Sheikh Birnin Kudu yadda shi ma yake a kai a yanzu. To irin tsaya Irin su Malam Haifan, ka gani.
Ga su Malam Haifan.
To ire-iren wannan yadda suka tsaya ɗin nan, to shine zai sa su iya gyara ma al'umma abubuwa kamar haka.
Na farko.
Aƙida, ingantaccen fiƙihu na sunna,
Allahu akbar.
kishin ƙasa. Ka tura da yadda
Shi ma yana daga cikin abin da ake buƙata.
Ai malam, na daga abin da muka samu problem shine yayin da malamai suka mai da shi ba topic ba, saboda hadisi rubabbe ko kuma ba ma hadisi ba ne, hubbul wadani min al-imani.
Min al-imani.
To ana gama rushe hadisin sai aka rushe topic din.
Maimakon a ba da an karɓar ma makaho jagora, ba shi sanda ba.
Mai mana yawa, Duk matsalar da muke fuskanta yanzu akan abin da ya shafi 'yan siyasa da shugabanni da komi, ai rashin kishin ƙasa ne. Ai rashin kishin. Yanzu wannan kujerun, in wani zai irin wannan falo, to ba zai sai kujerun nan ba sai ya je China ya je ya sayo su.
Haka.
Kata gwalab wanda za a saka sai ya je China ya je ya sayo.
Sai haƙuri in datse ka kaɗan malam, ka taɓo inda ke ma kowa ƙaiƙayi.
Na'am.
Yanzu mun je du'at da sauransu.
Na'am.
'Yan siyasa yanzu nan ka ambace su.
Yes.
Su ma kana ganin akwai lalacewa al'amuransu ne a yanda kuka ga jiya da yau, koko dai komai na tafiya daidai?
To ai aka maka lawa 'yan siyasa misali, ai lalacewa su tana da alaƙar lalacewa ita harkar malantakan. Babu wani mutum duniya wanda bai da malami fa. Kaga su Sardauna da su Tafawa Balewa suna da malamai da suka tarbiyyar su. Waye wanda zai ce Sardauna marigayi, Allah ya ji kansa, da Tafawa Balewa ba sa kishin ƙasa?
Babu.
Mutanen da mutum idan ya tashi iba firamare sai ya ebi hektoci da yawa, wanda yanzu firamare da suke ɗiba, yanzu jami'a muce ta yanzu, saboda hangen nesa da kishin ƙasa irin suke. Ai babban matsalar da ake fuskanta kenan. 'Yan siyasa su karan kansu ai suna faɗa ba a kishin ƙasa, babu kishi. Babban matsala shine wato ba a koyar da kishin ƙasa ba. Yanzu idan ka lura, ginin masallaci an fara, an koyar da mutane, borehole, tona borehole, ba da buɗe bakin abincin buɗe baki lokacin Ramadan da sauran ayyuka na alkhairi, an kwaɗaitar da al'umma.
Iftar. Kuma suna yi.
Kuma suna yi. Amma shi mutum ya ji yana son ƙasarsa, kuma yana son ƙasarsa ta ci gaba, kuma har yana yin addu'a Allah ya sa ya ƙara jin yana son ƙasarsa, kuma ya yi addu'a Allah ya sa ƙasar ta zama amintattar ƙasa, ta zama babu yunwa, babu tashin hankali. Shi wannan idan kana sai a ce gwamnati ta ganka ne kana wannan addu'a. Alhali kuma abin nan gashi cikin ingantattun hadisi Buhari da Muslim da Qur'ani. Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati ila akhirih.
Akan kalla ban tari numfashinka ba. Ka a baya kaɗan ka faɗi gyaruwan shugabanni yana da alaƙa da yanayin malamai.
Haka.
To ku malamai a yau, irin abubuwan da muke gani na rashin tsaro da taɓarɓarewan al'amura da galibi 'yan ƙasa ke ƙorafi da shi, wani irin kira ko jan hankali kuke da shi ga hukumomi ko masu jagoranci al'umma?
Haka. Na farko, an samu babban matsala ne a wannan wuri. Shi dai kira dole a yi shi, amma su 'yan siyasa sun riga sun gama rena malama. Ga ɗabi'a ta ɗan adam, ga ɗabi'a ta ɗan adam, idan wato ka rena mutum, to ba ka sauraron maganarsa.
Gaskiya ne.
To 'yan siyasu sun rena malamai. Kuma damuwar da aka samu shine kafin bazuwar da'awa, duk wani malamin da ake da shi fil ghalib, babu abin da masu kuɗi da manyan mutane suka sani illa su kawo mashi ragon layya lokacin layya, ragon suna in mace ta haihu. Lokacin ko ba kujerar haji ma ba a fara rabo
ba. A fara rabanta ba.
To saboda haka kawai mutane ne wanda kawai ake ba sadaka.
Na gane.
Kuma sadaka la yusmi la yughni min ju'in. Ba a san malamai suna iya control ɗin al'umma ba sai da wa'azin Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, sannan aka fara control ɗin al'umma. To a yanzu tsananin rashin kishin ƙasa da rashin kishin al'umma da rashin kula da al'umma da ya yi katutu a cikin zukata masu jagoranci, to babu shakka malamai za su yi taka rawa a wurin. Rawar za su taka shine, ina Hausa ne wai ba malami zai je rawa ba.
Kwarai da gaske.
Yawwa, aikin da za su yi anan shine a sake dawo da wancan topic na cusa ma al'umma son ƙasar su. Ba wai cusa ma son ƙasar su ba su la'anci wata ƙasa ba, a'a, son ƙasar su, ai ƙasar gaba ɗaya duk ta Allah ce gaba ɗaya. Mu yanzu kamar muna jin kamar misali Afirka duk tamu ce.
Haka ne.
Saudi Arabia don namu ne. Don haka duk inda wata matsala ta faru, ko ina za ta iya haɗuwa da mu. Yanzu ga yaƙin Ukraine ya shahe mu, ga yaƙin Iran da waye ya shahe mu.
Farashin mai ya daga.
Duk to kaga duk irin wayannan kana iya wa ƙasar ka addu'a ba zaman lafiya gaba ɗaya dan kai ka samu kai addini.
Haka ne.
Babban magana shine ga malamai lalle su rayar da topic na kishin addini da kishin al'umma da kishin ƙasa. Wa'innan abubuwa su za su ba mu damar da Allah zai ba mu wa'inda za su kawo wa'innan kujeru.
Insha Allah.
Idan suka hau wannan kujeru, ba sa fata idan sun kama da rashin lafiya su je magani, za su yi ƙoƙari su kawo duk wani abun da ya shahe maganin anan, duk wani gidan yawa.
Sai sun Ya zamto yana gida.
To kaga wannan ya nuna ana kishin ƙasa. Amma ai ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce ka yi arziki ga ƙasar ka, amma duk arzikin gaba ɗaya ka kwasa ka kai wata Wata ƙasa waje.
waje. Kwarai da gaske.
Tun daga shugaban ƙasa har ya zuwa wani babban malami hamshaki, idan ya kama da rashin lafiya waje za a yi da shi.
Akan kalla akwai abu sananne da ke gudana yanzu, kusan kowa ya san da shi.
Na'am.
Shine yawaitan saɓani da cece kuce a tsakanin al'umma, musamman a kafafen sada zumunta.
Haka.
Wani irin kira ko ladabi ya kamata a ce musulmi yana da shi a lokacin da ya samu saɓani da 'yan uwansa musulmi ko da wasu al'umma da yake rayuwa da su? Saboda irin ɓatancin da kake gani a kafafen sada zumunta, na tabbatar kuna gani, abin ya ƙazanta ƙwarai da gaske. Wani kira kake da shi?
To gaskiya kiran dai dole sai an koma malamai, wato wanda malamai za su mai da hankali a wajen sake farautar zukatan 'yan ƙasa da matasa. Manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya muna a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru duka jiki ya gyaru, idan ta ɓaci jiki ya ɓaci. Annabi ya ce ita ce zuciya. Idan ba a samu zuciya al'umma ba, to ƙarfi bai masu, bindiga ba ta yi, bulala ba ta yi, gidan yare bai yi, EFCC ba ta yi, ICPC ba abin da zai yi in dai ba a samu zuciyar ɗan adam ba. Shi yasa da manzon Allah sama ya zo, sai ya samu zuciyar sahabbai, almajiransa, aka fara birga zuciya, zuciyar ta samu tukuna. Da zuciyar ta samu, ai sai suka haɗa kansu ko wala zai ayyadaka bi nasrihi wa bil allafa baina qulubihim.
Wa bil mu'minin. Allahu
Allah ce law anfaqata ma fil ardi jami'an ma alata bain walakin Allah allafa bainahum.
Allafa
To shi yasa duk wani abun da ɗan adam za shi, ko wani consultancy za a yi, ko wani kaza ko wani kaza, idan ba a samu zuciyar 'yan ƙasa ba, ba a samu zuciyar matasa ba, wallahi tallahi wani aikin banza ne malam.
Allahu
Dan haka babban magana shine ya za a gyara curriculum da syllabus na harkar ilimin Najeriya gaba ɗaya. Dole a gyara shi, dole a dawo da tarihi mu tukuna, don yanzu an ce an cire ma tarihi Yadda kyakkyawan al'adunmu, a karantar da ga yadda ake girmama na gaba.
Kyawawan al'adunmu.
Ni wallahi Allah gata malam, turan na ga ana jifa gidan sarkin musulmi, na ji ana zagin sarkin Kano, wallahi turan ni tsoro ya kama ni akan lamarin nan malam.
La ilaha La ilaha. Lamari ya lalace.
Domin mu ko da zuci ba za mu yanzu haka, ni ko da zuci ba zan iya ba.
La ilaha illallah.
Ko da zuciya yanzu ba zan iya zagin sarkin Kano ba, ban iya zagin sarkin musulmi wallahi, kuma duk abin da yayi ko da zuci, saboda an riga an muna tarbiyyar girmama na gaba.
Gaskiya ne.
To amma yanzu malam ba wai ha ba.
To ga ta tambaya na algafta malam, tare numfashinka ba.
Na'am.
Me yasa ake samun raunin tarbiyya yanzu a gidajen musulmi ƙwarai da gaske, tare da cewa ana yawaita wa'azuzzuka kuma ana yawan karatu, amma tarbiyya tana ƙara ƙaranci a gidajenmu? Me ke janyo wannan?
Na daga abin da ke jawo shi shine na farko akwai talauci.
Ya Rab.
Sannan akwai ƙarancin taimako. Talauci da ƙarancin taimako. To wa'innan abubuwa guda biyu sun sabbaba, kuma abin da ya ƙara, abin da asaradin zuwa su shine shigowar al'adu na Turawa a cikinmu. Tun lokacin da shekara kamar a ce dan 45 suka wuce, galibinmu duka garuruwanmu a ƙofar gida ake cin abinci. Wannan ya yi ɗatu ya kawo, wannan ya yi fate, wannan ya yi kaza, wannan ya kawo gurasa, wannan ya kawo Kowa na kawo nashi.
Kowa zai kawo nashi. Allah.
Ko.
Kowa zai ci, kuma sannan za a yi yadda giya, wato wanda a tura wancan gida, a tura wancan gida, da ko gida ba a dafa abinci ba, bayan za a yi kwana da yunwa. Shekara 40 kawai suka wuce da biyar. To da Turawa suka shigo aka yi boko, sai aka fara gina gidaje irin na zamani wanda za a sa kwado a kulle. Saboda haka sai an zo an yi gwangwan sannan sai a buɗe, wanda can da gidaje mu duk sake suke.
Haka ne.
Bakin zaure kawai za a zo a shiga kawai a cikin gida. Saboda haka kowa haɗe ake kawai, a Hausa ake ana ta hulɗa. Don haka idan babba ya zo ya gayar suna wasa, su da in wasa albarka ce, Za su ci, in abin nan ne za su
za su ci gaba. kan za su gudu.
Kuma idan ya doki wani yaro, godiya za a zo a yi mashi.
Ba wai rikici ba.
Ba wai rikici ba. To sai da haraka ta al'adun Turawa na boko suka shiga mu arewa, to daga lokacin kowa sai kowa aka bashi da ɗansa, kuma ɗansa ya buwaye shi.
Lalle abu ya lalace.
Hakikatan malam, wannan na daga dalilai. Kuma wa'innan abubuwan gaba ɗaya sai an haɗa kai da malamai da sarakuna da matasan su karanka su masu hankali, sannan a sake sabuwar tarbiyya daga ƙasa. Amma dai shi duk wani gyaran da al'umma suke son su yi, inda su musulmai ne, sai sun koma ma Allah da manzon Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Barakallahu fi.
Akan kalla, ina da abu biyu da zan roƙa, amma ɗaya ba zan faɗe shi ba sai ka gama na farkon.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na farkon shine lokaci ne ake nuna mana yana hararan mu, muna da mintuna kaɗan.
Na'am.
A wani dunkulallen kira kake da shi a kowane ɓangare, sawa'un wanda muka yi tambaya akai muka tattauna ko ba wanda muka tattauna ba, wani abu da ke ranka wanda kake da kira zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya a kansa?
Babban abin nake kira ga al'ummar mu, musamman musulmi gaba ɗaya na Najeriya da ma musamman keɓantattu a nan arewacin nan, lalle mu mai da hankali a wajen kira zuwa ga mu ji muna kishin ƙasar mu. Domin matsalar tsaron nan da muke fuskanta a yanzu arewacin Najeriya nan, babu shakka na daga cikin sababin da ya sa ya ƙici ya ƙi canyewa, ba ma kishin area. Duk wanda za a iya kashewa a kashe, in dai bata fara kanka ba, duk wanda ta fara kan shi ba damuwa. To wannan shine kira na farko. Kira na biyu, wajibi ne 'yan siyasa mu su ma su ji tsoron Allah, su ga cewa duk inda suka je suka dawo nan da ne ƙasar su, kuma abin zai shahe su ko ba daɗe ko ba jima. Sannan mugun rikici da ake fuskanta na ɓangaren 'yan siyasa, idan mutum na kan mulki ya dinga murƙusa wasu 'yan siyasa da ke ƙasa sai na tattaka su, shi ma idan aka hau kuma a yi ƙoƙarin ramawa, wannan baya barin mu ci gaba. Domin idan aka ci gaba da ramuwa ta gayya, to zaman siyasar da mulkin siyasa zai koma kamar irin zaman da da ake yi na gaba tsakanin 'yan taurin unguwa kaza da 'yan taurin area kaza. To haka 'yan siyasa za su koma abokan gaba.
Kaga ba ranar daidaito kenan.
Kowa to wannan mu yi ƙoƙari mu zubar da wannan. Muna da amanoni a kanmu da za mu mai da hankali. Kuma malamai lalle ne, ina ƙara baitawa, a kula da topic ɗin kishin ƙasa, kishin addini, kishin ƙasa, kishin al'umma. Wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Alfarmata ta ƙarshe.
Na'am.
Karatun Alkur'ani.
To ni ai almajiri ne sosai akan harkar Qur'ani. Yanzu muke koyo.
Lallai za mu so kyamarar mai taskace tarihin karatunka koda na minti 1 zuwa 1.5.
Eh, to bari in karanta Fatiha.
To duk wanda muka samu, amma Fatiha gidan kowa da ita, alaka to Allah.
To bari in karanta da qira'a ko 10.
Masha Allah.
Ko?
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Masha Allah.
Barakallahu fikum.
Wai masu abu da abinsu. Jama'a masu kallon mu da saurare, a lokaci guda a nan insha Allah ta'ala za mu dasa aya ƙarshen wannan shiri na 42, shirin tsokaci da ya zo muku daga nan Alfaruk Multimedia. Insha Allah ta'ala muna fatan duk lokacin da Allah ya sake ba mu dama za mu sake noman alfarman malam, domin tabbas wannan lokaci bai wadatar da mu yadda muka so ba, amma mun samu lokacin Allah da za mu ɗora da wasu abubuwan da ba a ji su ba a cikin wannan zama insha Allah. A kan kalla muna godiya.
Barakallahu fikum.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da ku gida lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.